Kuma ina kira gare ku iyaye, yana da kyau ku sa ido akan 'ya'yanku. 'Ya'yanku 'yan mata na yin shiga ta tsiraici, 'ya'yanku 'yan mata na yin ɗinkin riga wanda sura za su fito, shi isa yawancin maza ke sha'awarsu a waje. Kuma iyaye, yana da kyau ku sa ido akan 'ya'yanku ƙanana. Kuma duk inda 'yarki za ta je ko ɗanki zai je namiji, tunda fyaɗen nan ba akan 'ya'ya mata ƙanana ya tsaya ba, hakan 'ya'ya maza ƙanana ana yaudarar su, ana cutar su, ana ɓata musu rayuwarsu da halittarsu. Ku fito ƙuru-ƙuru, yanzu ba irin damu ne na da ba. Ku gaya wa 'ya'yanku gaskiya. Mu a da iyayenmu in za su yi mana faɗa sai su ce karki iskanci da namiji, karki bari namiji ya iskanci da ki. A'a, yanzu ce ake karki bari gindin namiji ya shiga gindinki, karki bari namiji ya saka hannunki a cikin gindinki, karki bari namiji ya taɓa nonanki. Direct ake gaya wa yaro, saboda ba su san cewa wai private part ɗinki ko kuma san cewa wai halittar da Allah ya miki ba. Yanzu ba ɓoye ɓoye, kiri-kiri kake gaya wa 'ya'yanka kar ki bari namiji ya ɗauke ki kan cinye, kar ki bari namiji baki kuɗi ko alawa ya yaudare ki. Kuma ku lura da 'ya'yanku wurin cin abincin. Ɗanki ya ci ƙoshi, kika bashi alawa ₦1, ₦2, ba zai je ya kwaɗayi na maƙota ko na wani wuri ba. Saboda ka iyaye ma kuma yana da kyau ku sa ido kan 'ya'yanku. Ba wani ƙanin babanki ko ƙanina a amince masa, babu, babu barin jira 'ya'yanki ki ce wai su zauna da ƙanin ubansu a gida ko ke ƙaninki a gida, babu. Duk irin wannan ma shedan na gittawa. Ma'assalam. To, wai ni tambaya da zan yi, masu yin fyaɗe wa yara ƙanana da mata, me kuke jin daɗi a ciki? Neman da za ku yi musu ta ƙarfin ƙarfi, neman da za ku yi musu ba akan hanyar halal ba, me abin jin daɗi a yin fyaɗe ta ƙarfi? Eh, to mun gano sirrin ku masu yin fyaɗe. Mun gano cewar kuna yi ne da nufin yin tsafi, kuna yin wa ‘ya'ya ƙanana fyaɗe ne da niyyar cewa ku yi kuɗi. Bokaye sun ba ku sa'a. To Allah ya tona asirin ku. Me za ku yi da wannan kuɗi? Kuɗi na duniya, kuɗin da za ku mutu ku bar shi, kuɗi da ba na halal ba, ba zai albarka ba. Saboda haka ku kiyaye. Wallahi mun saka ɗan bamu da ku. Duk mutanen da ke yin fyaɗe ƙananan yara da mata, wallahi sai inda ƙarfin ya ƙare, sai inda ƙarfin ya, za mu dinga zuba muku addu'a sai kun wulaƙanta. Duk masu yin fyaɗe ta ƙarfi wa yara ƙanana da 'yan mata da mata, akwai wanda man ya ce be careful, be careful. Ni Saratu Gidado Daso na yi alkawari, na ɗaura ɗamara, na ɗau ɗan ba, zan yaƙi da masu yin cin zarafin yara ƙanana da mata. Na yi alkawari masu yin raping ɗin yara ƙanana da mata za mu dinga shari'a da ku. Gani a kotu, na shiga aikin lauya, na ɗau alkawari za mu yaƙi da ku gaba da gaba. Ubangiji Allah ya tsinewa duk mutumin da ke yi wa yara ƙanana fyaɗe da mata. Ya Allah, ka wulaƙanta duk mutanen da ke yi wa yara ƙanana fyaɗe da mata. Ya Allah, ina roƙonka Allah ka tona asirinsu duk inda suke, a ɓoye da fili. Allah Ubangiji ka wulaƙanta su. Ubangiji ina roƙonka Allah ka sa ba za su gama duniya lafiya ba. Duk mai yi wa yara ƙanana fyaɗe a ɓoye ko a fili, kuna yaudarar su da alawa, kuna yaudarar su da ba su cewar za su mutu in sun faɗa. Duk wanda ke yi wa yara ƙanana fyaɗe, Allah ka tona masa asiri.